Ladidi. Ya me aka dafa mana?
Kuɗin cefane nake jira ka bana.
Wani cefane kenan?
Wanda abincin da za a yi.
A'a, to ba ki dabaran ku na mata ba? Ai ki dabaran ku na mata.
Dabara kuma mai gida zai yi.
Eh mana, a dan samu wani abu a dan zuba ba ko indomi ne da kwai. Allah a zo a zore a yi.
Ana maganar kuɗin cefane, kana maganar indomi da kwai?
A'a, to shikenan, ni kuma ajiye ne in ta baki kuɗin cefa ne? Ni fa ba na son iskanci wallahi. Ah. Sai Allah di, sabon muryar da nake ji.
Ladi, har kin dawo?
Ni ce.
Me ya faru?
An turo ni kuɗin makaranta ne mama, gashi kuma jarrabawa nake.
Alhamdulillah. An goyi kuɗin makaranta. Rike.
Mene?
Rike, riƙe, riƙe.
Baba, Baba, na zo an san kuɗi ne fa.
Ina kike? Ina kike? Eh? Rike, riƙe, yawa mu je.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Me za ta riƙe mana?
Me bara za mu je.
Salamu alaikum, me faru?
Kara da Allah ya kawo ka gashi. Wai ka ji wai Ladi ta riƙe sanda su tafi bara. Makaranta ba ta je, an kurta kuɗin makaranta.
Baran wa, baran wa. Da Allah kai ka zakata, ni na gaya maka wannan mutuwar zuciya fa da ta kama ka ba fa za ka ɗora ma yarinyar nan ba.
Kai.
Saboda in ta ilimi wallahi za ta ci da kai, za ta ci da ni, za ta yi abu nan, tunda ni ba za a aure da ita ba he ta yi digiri.
Yaya, baka faɗi daidai ba. Bayan mutuwan zuciya har da mutuwan ido. Ba zai zauna ina ji ina gani ba, wallahi tallahi yunwa ya kashe ni. Ke, mu je, da Allah, mu je, mu je, mu je.
Kai, kai da ka ke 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 ke, ba ruwanki, ba ruwanki. In baran ce ai ba ita ya kamata ka tafi bara ba. Kai ne ma ba ka ji ba iskancin nan fa da kuke yi ba, ni ma ba zai yiwu ba.
Yawwa.
In ka ƙara dafa mata ka faɗa ma da tana biye, Allah ya isa fa ba mu yafe ma ba. In kai ba ka duba haƙƙin Allah fa, mu fa za mu duba haƙƙin Allah.
Yaya, ina jin kunyan ka yaya. Allah in ban ci uwarka ba shege nake.
Kai tsaya fa ka ji fa, kana ji na da kyau? Kai fa tunda Allah ya yauka miskini, dama na san ba za ka yi haƙuri ba. Ni da Allah ya ni ba miskini ba, ba kuma makaho ba. Ka gani dole dole in haƙuri, in fi ka haƙuri. Amma kai yanzu da kake gani, billahi lazi da an biya ma da ka ci sama. Saboda kana ganin kaman kaman wani ne ma.
Allah wallahi zan Allah zan yaƙi wani. Allah in ban bar da kai ba shege nake. Ke, riƙe, ke ba ayata bace? Ina kike? Rike mu tafi.
Baba, makaranta fa zan koma fa.
Rike. Muje, yawa, muje, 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 mu kai kira mu da wani rikewa. Dan uwarki, muje. Kai kuma dan uwarka. Dan ina ma kake? Ina yake? Ta ina yake? Dan uwarka in ga ma ka hana ni fita da yarinya da. Sai yake kawai dan iska nunan rana. Allah tallahi suna yake. Allah wallahi suna yake ka dan uwanka. Ke, ina kike da dan uwarki? Wayo!
Yawwa, alhamdulillah, dan bura uba dan iska. Ka ƙara zaki na dan iska. Je ki makarantanki.
A ga mun ɗauki.
Dan iska, ai shi yasa na kai ka nan waje dan baya ka faɗi.
A ga mun ɗauki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na san a daidai wannan lokacin kun samu nishaɗi. Yauwa da wannan comedy nawa mai suna Malam Hudu Makaho. To, wannan episode 6 ne muka gama kallo. A yanzu haka kuma kai tsaye mun ɗaura episode 7 a YouTube channel ɗina mai suna Attajiri TV. Sannan kuma a description ɗin bidiyon nan na samu ku link ɗin episode 7 ɗin. Ina son ku kalla saboda ina son a kalle episode 7 ɗin ne a wannan channel ɗin mai suna Attajiri TV. Na san cewa in kun kalla za ku ce shi ma ya haɗu. Na gode, na gode. Ku ci gaba da kasancewa da ni mazaje domin suburbuɗan dariya kyauta. Mun gode. Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba mazaje.
Ya aka yi?
Wanga takarduna na makarkaranta. Gaba ɗaya da sakandiri ta da firamare da jami'a.
Yau a na gane.
An sake ni na dare kuma na yi hura mai rai.
Shine abin da ake kira civic.
Eh, civic.
Civic ko?
Ita.
Eh, ga sunan ka nan a jiki.
Haka.
Duk wani ka san abin da ake kira civic. Duk wani karatun da kai sai ka zuba shi a littafi ɗaya.
Wayyo.
Yadda in aka je neman aiki sai kawai ana kallo an san duk abin da ka karanta.
Da shekarun ƙuruci duka komi akwai.
To yanzu yadda za a yi, za mu nema maka aiki.
Aban eh.
Za mu gani.
Ai sai ka kira 100 wallahi in kai haka nan.
To yanzu yadda za a yi.
Eh?
Yaushe za ka fara?
Yanzu ma in kace in fara ni fara zai.
To yauwa, dama akwai wa'ansu gawawwakin da suka yi hatsari.
Eh?
Abin da muka samu maka wankin gawa. Yauwa, za ka wanke gawa, za ka wanke fatalwa, za ka wanke shaidanu, duka duk wani mutanen nan su za ka wanke duk wata za mu dinga biyan ka.
Da digirin?
A hakan ma don takardun ka mun ga sun yi kyau ne. Kaga nan F9 ne. Biology ne ko? Chemistry ka ci E8. To wanda mai dama daman shine wanda ka fito a maths ka ci D7.
Haka nan na.
Yawwa. To kaga English kaga ba turanci akan ka ba lissafi.
Haka nan na.
Turanci F9 ka ci.
Haka nan na.
Haka kaga takardun ka ma sun yi kyau kenan. Yanzu yanda za a yi, yaushe zaka Kai. Kai ɗan jakar uba ya gudu. Bara haka za a yi, ni ma bara in dawo malo ɗan Sokoto. Sai in koma in nemi aiki da takardar. Dama Allah ya tuba zan zauna ban yi makaranta ba ne kuma ka kawo min takardu ban kore ka ba. Wallahi ni ma aiki zan je ni. Kai. Ina da zama buta. Ha! Yarinya. Bara dai in ga wannan abu.
Manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Ƙaramar mace bata kai ta kabo, wallahi sai ta gigita mutum babba.
Kwarai da gaske, wallahi gaskiya ne malam. Allah wallahi ni kaina ina azabtuwa a wajen wannan yarinyar. Bala'inta na masifan ta ya fito da ni. Yarinya inda a ce a yaƙin duniya ne, wallahi in na zabga mata gwari sai a iya samun matsala.
Malam Hudu.
Na'am.
Lafiya na yanka ƙofa gida sai bambami kike ta yi?
Wallahi yarinya ne karama.
Ikon Allah. Me ya faru?
Tun da aka auren mun da ita yarinya nan take zalunta na.
Eh to gaskiya ni kana kwana biyu na ga da alama kana cikin damuwa. Saboda ni na san cewa rumfata ta shayi normally magidanta ƙarfe 8, ƙarfe 9 kowa da kowa ke shiga gida. Amma kai ko jiya in ban manta ba sai ƙarfe 12 ka shiga cikin gida.
Wai dama abu ne nake nufi. Idan na kai 12 a waje, ka gane? Lokacin daidai ta yi bacci sai in yi lamo in je in yi kwanciya na. Asuban fari sai in fito.
A to gaskiya in dai haka ne na gane matsalanka. Kuma na san maganin matsalanka. Kaga wannan?
Eh.
MSK Booster kenan.
Eh.
Maganin maza mafi inganci.
To.
Zan baka shi. Duk wata damuwa da wata hayaniya da ke tsakaninka da matarka, in Allah ya yarda ta zo ƙarshe.
Kace MSK?
Eh, MSK Booster.
Eh. Shi wannan ina buƙatar shi ya zan yi?
Yawwa. In kana buƙatar shi, akwai 'yan Najeriya ₦5,000 ake sayar da shi. Akwai ɗan America kuma $10 ake sayar da shi.
$10 a kuɗin America.
$10 ake sayar da shi. Sosai.
To masha Allah. Kuma kace ga bani.
Na baka shi kyauta.
MSK Booster.
Eh, MSK Booster maganin maza mafi inganci.
To ita gwamnati ta yarda da wannan?
NAFDAC sun riga sun yi approving magani.
To masha Allah.
Duk wata rigimar ku ta ƙare kai da iyalinka.
Na gode. Wannan kuma wace ce?
Wannan da kake gani mata ta kenan.
Matarka.
Sabon aure kenan.
Baby, zo mu wuce.
Baby, baby.
Wa baby. To Malam Hudu, sai an jima.
Ba matsala. Ni ma bara in je in yaki. Ka ji ko? Allah ke sai na yaƙi.
Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci, wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsiro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033944067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Salamu alaikum. Malam Hudu.
Na'am.
Wai lafiya kwana biyu bana ganin ka? Ka san dama tare da kai muke tashi gurin shayin nawa.
MSK Booster.
Eh.
Tabbas na yarda cewa MSK Booster shine maganin maza mafi inganci.
Kwarai mako da gaske wallahi.
Ina ba ma kowane magidanci shawara da ya nemi MSK Booster. Shine kaɗai abin da zai iya sa ka zaman lafiya kai da iyalinka.
Kwarai mako da gaske. Sai mako, Malam Hudu.
Eh?
Baby, ina jiran ka.
To ga nan zuwa sai wata rana.
MSK Booster.
MSK Booster.
MSK Booster maganin maza mafi inganci.